Hankali wanda hankalin nan allazi wannan bihi da hankali ne yamba isul ilmi, ilimi yake ɗauka. Duk wanda ka gan shi yana da ilimi, to akwai hankali. Wal ma'arifa nan, in ka ga mutum na da ma'arifa, yana faruwa ne daga ilimi. Wa ya tafarra, wato daga hankali. Wa ya tafarra min hadha suqumur ra'i, daga nan ne ake samun rassa, wato ruwan gaskiya hankali, wato hankali sai samu haske ya dinga ruwa. Wa jaudati, da kyakkyawan alfidati wayo, wal isabati, da dacewa. Sannan daga hankali ne da ilimi ake samun sulhun zani, gaskiyan zato, wanda zaru da nazari lil awaqibi. Mai hankali ne ke duba mene akibansa. Idan babu hankali, ko ni za ka yi wa masalihun nafsi da maslahohi na rai, wa mujahatu shahawati, da jihadi na sha'awa, wa husnul siyasati, da kyakkyawan siyasa, ma'ana siyasa iya zama da kowane irin mutum, wa tadbiri, da shiri, wai kina waqati na alfala'i, da yin kinya na fito, tajannubu, da nisanta arazali, kaskanci. Bakar asharna, mun ishara ila makani, zuwa wurinsa, min gari sallallahu alaihi wasallama, wa bulugi, da isarwarsa, min gare shi, min ilmi, daga ilimi, al-ghayat al-quswa, fage mafi nisa, allati lam yablugha basharun, wanda wani mutum bai kai wannan matsayi ba su sai annabi. Wa il jalalatu mahalli, domin girman mahallin sa, min zalika, daga wancananka, wa mimma tafarra, yana daga cikin abin da ya risantu, min wala gare shi, mutahaqqiqatun, abin haƙaƙewa, inda man tatabba majari ahwali, wurin wanda ya bibiyi magudanin halayensa, wa tsira da ke suwan siyar siransa, wa ɗala ya tsinkayi, ma'ana ya duba jawami a taron kalamihi, magana manzon Allah, wa wasu da kyakkyawan shama'i tadodinsa, wa bada'i, da ƙayataccen siyar siransa, wa hikami, da hikimomin hadisi hadisinsa, wa ilmihi, da saninsa, bima fi taurati, da abin da yake cikin Taura da Injila, min munazzala, da littafi, wato littafai abin saukarwa, wa hikimar hukama'i, da hikiman masu hukunci, wasu yarar umamin khaliya, da ɗabi'un al'ummomi da suka wuce, wa ya biya da kwanukanta, wa zarbil amsali, misalai, wa siyasatil anami, da siyasan talikai, wa taqrir shara'i, da tabbatar da shari'o'i, wa tasiri, da tabbatar da asalin ada na dabbobi, annafisa ta zababbiya, wa shemi, da tadodi, alhamida, da abin godewa, ila fununin ilmi, yana kaiwa zuwa fannonin ilimi, allazi ittakhadha ahluha kalamu, wanda aka riƙe a mutanen da suka riƙa daga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama qudwatan, abin koyi, wa isharati, isharar sai zama hujjatan, hujja, kan ibarati, kamar abin lura, wa ɗimbi, kamar magani, da hisabi, wal fara'idi, da farillai, wannan saboda dangantaka, wa gairi zalika, da wani wancanin ka. Duk waɗannan ɗabi'u kyawawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tara su, mimma sanubayyinuhu, wanda ke da sannu za mu bayyana a cikin mu'jizozinsa insha Allah ta'ala, duna ta'alimi. Wanda ya same su ne ba tare da ya je ya koya wajen wani ba, wala mudarasatin, ba ya yi karatu wajen wani ba, wala muqara'ati, ya je ga wani littafi cewa na man takaddama, wanda gabata ba, wala julusun, bai zauna, ila ulama'ihim, zuwa malamansu ba. Duk waɗannan ɗabi'u da annabi ya samu, bal nabiyyun ummiyun, annabi ne ba ummi, wanda bai san karatu ba, bai san rubutu ba, amma duk ya tara irin waɗannan. Lam yu'raf bi shay'in min zalika, ba taɓa sanin manzon Allah ya yi karatu wajen wani ba, ko ya duba da wani to gabata, ko ya zauna wajen wasu malamai. A'a, shi ummi ne, ba san shi da komai ba min zalika, hatta sharaha Allah sadrahu, Allah ya yi ƙirjin sai ce alam nashrah laka sadraka, wa abana, ya bayyana da amrahu, al'amarinsa, wa allamahu, ya sanar da shi, wa aqra'ahu, ya karantar da shi. Yulamu zalika, ana sanin haka, bil mutala'ati, da tsinkaya, an halihi, halinsa, daruratan, wato kaji an ce.